Bai zo ba da wanda ake ciki su ƙara kan ba shi, wanda bai zo ba kuma su kirawo shi. Muna sanar da 'yan ƙasa su shiga taitayinsu, nan gaba abin da za a shiga sai ya fi wanda ake ciki tsanani, kaza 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 kaza. Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau ga shugabanci. Shugabanci ko da akwai wani bala'in da ya hararo, to ɓoyewa yake yi ta ƙoƙarin kwantarwa da mutane hankali, sai kuma can a ƙarƙashin ƙasa ya ta ƙoƙarin yadda zai tunkari abin a samu watakila ya zo da sauƙi ko a magance shi ma kafin ya bayyana. Amma wani kana tunzura shi tun daga lokacin shi kenan, wani jininsa abin ya hau, wani ya faɗi, wani ya shiga sai da kayan shi zai yi hijira, wani ya kaza kaza kaza, duk ka rikita wa mutane lissafi. Saboda haka ba a san haka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa sahabbansa wannan magana: iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati. Kaga nutsuwa za su ƙara samu. Shi yasa Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna bihi qulub wa litatma'inna qulubukum bihi, domin zukatan ku su nutsu da shi. Sannan sai Allah ya ce wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Taimako ba zuwa daga kowa sai daga Allah, wanda shine gagarba do mai hikima. Saboda haka Allah subhanahu wataala ƙara nuna musu cewa duk wata nasara da za ku nema, ku neme ta wajen Allah. Allah shine zai iya ba ku nasara. Duk wani abin da za ku samu na taimako, ko dai yawan ku, ko taimakon abin da ko makamanku, ko taimakon wasu mala'iku, wannan ba shi zai sa ku samu nasara ba. A nan Ubangiji subhanahu wataala yana tarbiyyantar da zukatan al'umma da zukatan muminai da tauhidi, su sani dukkan wani abin da suke takama da shi sababi ne, amma ba shi ne zai ba su abin da suke so ba. Wanda zai ba su shi ne Allah, shi ne Ubangijinsu, shi ne wanda yake gagarabadau da ya fi ƙarfin komai, ba abin da ya fi ƙarfinsa, kuma mai hikima ne a cikin dukkan wani abu da yake yi, ba wani aikinsa da yake yi babu hikima a cikinsa. Saboda haka shi ne zai ba da nasara sanda ya so ya ba da nasara. In ya ga dama zai ba da nasara ko da da mala'ikun ko ba mala'ikun, zai ba ku nasara ku yi nasara. In ya ga dama da mala'iku ba ku yi nasara ba. Saboda haka kar ku ɗauka zuwan mala'iku shi zai sa ku samu nasara. Nasara tana zuwa ne daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk irin sababin da Allah subhanahu wataala ya baka wanda za ka yi riko da shi domin cimma wata manufa, kakka zaci cewa wannan sababin shi ne komai. Duk abin da ka samu ka danka shi ga wannan sababi, ka ce ai saboda kaza saboda kaza ya sa ka samu kaza. In kai haka to ka manta da tauhidi, ka manta da cewa Allah subhanahu wataala shine mai ba da nasara. In ya so ba ku nasara zai ba ku nasara. In ya so ba ku nasara ba wanda ya isa ya ba ku nasara. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman ladhi man dhal ladhi yansurukum min ba'di. In Allah subhanahu wataala ya ba ku nasara to babu wanda zai iya cin galaba akan ku. In kuma ya watsar da ku to babu wanda zai iya taimaka muku ba shi ba. Saboda haka mu'minai su san da wannan, kada su riƙa jin cewa lokacin da suka yi nasara a yaƙin Uhud, a yaƙin Badar, mala'iku ne suka sa aka yi nasarar. A'a, Allah subhanahu wataala shi ne ya ba da nasara. Shi yasa ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badr, bai ce wa laqad nasarakumullahu wal mala'ikatu ba. Wa laqad nasarakumullahu shi ne ya ba da nasara. In Allah ya ga dama ko ba yaƙin sai ya ba ku nasara. Zalika walau yasha Allahu lan tasara minhum. Da Allah subhanahu wataala ya ga dama da sai ya wato ya ci nasara a kansu ba tare da yaƙi ba, ba tare da an yaƙi ba, Allah subhanahu wataala sai ya murƙushe su. To amma Allah yana bari ne hakan ta faru, walakin liyablu ba'dakum bi ba'd, dan Allah subhanahu wataala ya jarrabi sashin ku da sashi. To shine Allah ya ce liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, dan ya ainihin kawo ƙarshe, ya karya lagon waɗanda suka kafirta, ya karya lagon wani ɓangare daga cikin waɗanda suka kafirta, aw yakbitahum, ko ya kaskantar da su, fayanqalibu kha'ibin, su juya suna tabaku. Wato yana daga cikin asbabu nasrillahi subhanahu wata'ala li ibadihi, sababban dalilan da zai suke sa Allah subhanahu wataala ya taimaka bayansa shine li yaqta tarafan min alladhina kafaru, dan Allah ya karya lagon wani ɓangaren na kafirai, Ya halakar da su, ya zanto babu su, ya gusar da su daga bayan ƙasa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi a yaƙin Badar. A yaƙin Badar Allah subhanahu wataala ya tibbike manya-manyan jima-jiman kafirai na Qurayshawa. Duk suka tafi, manya-manyan waɗanda suka addabi Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamansa na Makka, kuma suka biyo shi bayan hijira. A wannan lokacin suna neman yadda za su kawo ƙarshensa, amma Allah subhanahu wataala ya maganin su. A wannan yaƙin aka kashe Abu Jahal, a wannan yaƙin aka kashe Umayyah ibn Khalaf, a wannan yaƙin aka kashe Uqbah ibn Abi Mu'ayth. Duk a cikin wannan yaƙin Ubangiji subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara akan su. A wannan yaƙin aka kashe Abdul Aswad Al-Aswad ibn Abdul Uzza. A wannan yaƙin aka kashe Utba ibn Rabi'a. A ciki aka kashe Shayba ibn Rabi'a. A wannan yaƙin aka kashe Walid ibn Utba. Wanda dukkaninsu waɗannan manya-manya ne a cikin tafiyar kafirci a Makka, kuma sun nuna ƙiyayya da gaba da tsana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokaci guda, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da Allah ya tumbuke su. To wannan shine li yaqta'a tarafan min alladhina kafaru. Allah ya tumbuke wani ɓangare na waɗanda suka kafirta. Yana daga cikin hikimar nasara da Allah yake ba wa mu'minai. Aw yakbitahum, ko kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kaskanta su a gaban idan su, za su ga musulunci yana ci gaba, su rasa yadda za su yi. A gaban idan su suna nan da rai za su ga musulunci yana samun ɗaukaka, mutane suna karɓar addinin musulunci, babu yadda suka iya. Ubangiji ya kaskanta su, ya wulaƙanta su, sun dawo ba su samu abin da suke so ba. Shine aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin, su dawo ba tare da sun samu abin da suke so ba. To wannan Ubangiji subhanahu wataala duk in ya ga dama yayi wannan ko yayi wannan, ko ya gama da su ko ya bar su, amma daga ƙarshe su haɗu da wulaƙanci, wulaƙancin da ba za su iya maganin sa ba. Ubangiji yana yin wannan. Sannan sai Allah ce laisa laka min al'amri shay'un, ba ka da komai a cikin wannan lamarin. Aw ya tuba alaihim, ko dai Ubangiji ya yafe musu, ya karɓi tubansu, aw yu'adhibahum, ko ya azabta su, fa innahum zalimuna, lalle su dai kam azzalimai ne. An rawaito ruwayoyi daban-daban game da sababin saukar wannan ayar, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Babu komai daga al'amarin a hannunka, ba ka da komai cikin al'amarin, ko dai Allah ya karɓi tubansu ya yafe musu, ko kuma ya azabtar da su, su mutu akan kafirci, su je su game da azabar Allah subhanahu wataala, su dai kam sun tabbata azzalimai. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, ya ce a yaƙin Uhud an karya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙoransa na gaba, raba'iyarsa, sannan aka fasa masa kansa, sai dinga share jini daga fuskarsa, yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa shajju raba'iyatahu. Ta yaya za a yi mutumin da za su ji wa manzon annabin su rauni a ka, su karya masa haƙuri, ta yaya za su rabauta? Ta ina za su rabauta? Alhalin yana kiransu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani laifi ya musu ba, cewa ya su bauta wa Allah, bai ɗauki kayan kowa, bai daki kowa ba, bai cuci kowa ba, bai tare wa kowa ba, bai ɓararwa kowa ba, cewa kawai ya zo a ba Allah. Su kama su fasa masa kai, su karya masa haƙuri, ta yaya za su rabauta? Sai Allah ya saukar masa da wannan ayar, laysa laka min al-amr shay, al'amarin ba a hannunka yake ba. Wato abin da yake ganin anya zai yiwu a ce mutanen da za su fasa masa kai a matsayinsa na annabin Allah, su karya masa haƙori kuma su rabauta, su gamu da wani rabo daga Allah subhanahu wata'ala, abin da wahala. To sai Allah ya ce masa abin ai ba a hannunka yake ba. Saboda haka abin da yake ganin ba zai yiwu ba, Allah yake nuna masa zai iya yiwu. Saboda haka faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce laisa laka min al-amri shay, yana nuna masa cewa abin bai yi nisan da kake ganin yayi ba. Kuma wannan shi karan kansa kwantarwa da manzo sallallahu alaihi wasallam hankalinsa, lallashinsa. Domin ba abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya ga al'ummarsa Sun musulunta, sun shiga aljanna. Ba zai so a ce sun mutu ba su samu wannan rabo ba. Saboda haka cewa laysa laka min al'amri shay'un lallashin sa ne. An fahimci wannan? An sa masa wani abu na sa rai, to in haka ne kuwa to zai yi su musulunta din. An fahimta? Saboda haka da ya ji cewa za su musulunta din, sai rana musu addu'a, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta musu, ba su san wane ne ba. Kamar yadda ya tabbata Sahih Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya. Kamar gani ina kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ba da labarin wani annabi. Wasu malamai suka ce kansa yake nufi, amma bai fito ya faɗi kansa ba. Yake cewa darabahu qaumuhu, mutanansa suka dake shi ta hanyar jifa, suka ji masa rauni, wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi, yana wato shafe jini daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ya Allah ka gafarta wa mutane na, ba su sani ba ne. Al-Qurtubi Abu al-Abbas yake cewa an ka dubi wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa mutanansa da suka fasa masa kai, suka karya masa haƙori, za ka ƙara tabbatar da maganar Allah subhanahu wataala da ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kana bisa ɗabi'u masu girman gaske. Ba kowa ne za a yi masa irin wannan ya jure ba. Ba laifin tsaye ba na zaune. Bai taɓa wa kowa ba, bai ɓarar wa kowa ba. Amma haka a bi shi da tsana har a kai ga yi masa rauni, a zo a yaƙe shi a inda ya hijira, ya bar musu garin amma su biyo shi da ne su yaƙe shi. To amma duk da haka Ubangiji subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da wannan yake yin addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Kaga bai roki Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi nasara akan su ba, bai kuma tsaya ga roƙa musu afuwa kawai ba, har sai da ya danganta kansa da su, ya ce Allahumma ighfir li qaumi. Har yanzu yana jin mutanensa ne, har yanzu yana jin sunansa ne, duk da abin da suka yi masa. Kamar wanda wani yake cewa biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dhallu alayya kiram. Ƙasata duk zaluncin da za ta yi mun tana da daraja a gona, duk yadda za ta zalunce ni. In ya ce ƙasa yana nufin mahukuntan ƙasar, da ƙasa kan ba ta zaluntar kowa. Ce duk yadda za ta yi zalunce ni tana da daraja a gona, ba zan ci amanar ƙasata ba, ba zan lalata ƙasata ba, ba zan haɗa kai da maƙiya su tozarta ƙasata ba ko su ci mutuncin ƙasata. Wa in dannu alayya wa qaumi wa in dannu alayya kiramu. Mutane na duk ruwan da za su yi muni a gona mutane ne masu karamci, mutane ne masu mutunci, duk irin ruwan da za su yi mu. Duk irin abin da suka yi masa, Annabi kiransa yake qaumi, mutane na. Wannan idafa tana nuna shafaka, tana nuna tausayi da gare su. Sannan bai tsaya nan ba, sai da ya bayyana uzurinsu, sai da ya nema musu uzuri. Ce fa innahum la ya'lamun, ba su sani ba ne. Yana ƙoƙarin ba su uzuri da ba su hanzari. Wannan shine ghayatul fadli wal karam allati la yushariku fiha, la yusharaku fiha wa la yusalu ilaiha. Ba wanda ya iya tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin irin wannan karamci da wannan falala, ba wanda ya iya kaiwa zuwa gare ta. Muslim da Imam Ahmad sun fitar da hadisi da Tirmidhi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ishtadda ghadabullahi ala qaumin fa'alu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tsananin fushin Allah ya, wato fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi wa annabi, suka yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama irin wannan, sai ya nuna haƙorinsa. Manzo Allah ya ce ishtadda ghadabullahi ala rajulin yaqtuluhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah. Tsananin azaba ya tabbata, fushin Allah ga mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe shi. Shi yasa zaka ji a yaki ba zaka ji an ce Annabi ya kashe, ya kashe, ya kashe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da jaruntarsa baya kisa. Sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wanda Annabi ya kashe, wanda ya shiga uku. Annabi ya sa takobi da kansa ya kashe shi, Duk tausayin da yake da shi, lalle wanda ya shiga uku. Saboda haka za mu ga wasu malamai suka ce a nan ba duka waɗanda suke wannan lokacin da aka yi wa annabi wannan raunin abin fushin Allah ya shafa ba, ya shafi wanda ya mubasharar wannan, shine Amr ibn Qami'a. Akwai wanda ana cewa shi Amr ibn Qami'a shine wanda ya ɗauki dutsen da ya sari annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, har ji masa rauni. To shi bai musulunta ba, a kafircin sa ya mutu, dan ya je ya girba abin da ya aikata. Amma da yawa daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Uhud sun musulunta, kuma musuluncin su yayi kyau. Saboda haka halartar yaƙin Uhud ba shi yake nuna cewa duk wanda ya halarci yaƙin Uhud ba, wanda haka ta faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan addu'a ta shafe shi ta fushin Allah din, ba kowa ta shafa ba. Sai sa malamai suka ce ta shafi shi wanda ya ɗauki gabarin abin, ya aikata abin, kuma sai ya zanto bai rabauta ba, har ya mutu bai musulunta, bai mutu a kafirinsa. Ana cewa lokaci yayi, amma akwai wata ruwaya da ta danganci saukar wannan ayar, insha Allah a karatu na gaba za mu karanta ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.